Bismillah, afwan.
Ko a bayana.
Yawwa, thank you Dogo, Allah saka. Masu kallo, kamar da kuke gani dai, ga mu da ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin gidan wannan sarauta, wannan gida na sarauta, kuma insha Allah za ku ga yadda wannan abubuwa suke. Kamar da kuke gani dai, ga mai girma Ɗan Buram ɗin Daura nan ya taho a wannan fili, kuma insha Allah za ku ga gaisuwar da mai gida zai kai. Insha Allah ku yau sannan a hankali a Jamilu Kulu TV don ganin yadda wannan abubuwa za su kasance.
Kai, yi masa magana su toya nan. Hasken fada, hasken fada, kana kusa da ni, sauka lafiya. Eh. Tare da suwa. Kai, hita daga nan. Kai, kai. Gani ya kai, za ka yi maza baki. To ranka ta fara. Eh? Za a zo. Ba shi abin magana.
Kiɗan ai ba zai iya yi da kiɗa ba.
Eh? Za a tsaya ne ai. Eh? Sai masu tsaya ne.
Kaga.
Ci gaba, ci gaba da aiki. A ci gaba.
Ku ci gaba, ku ci gaba. Hey! Dan mai ƙarfi da ƙarfin Allah, dan mara yi wa fairan Allah, dan cigari jikan cigari, dan gauran gabas da fadiyar gabas, dan babba a gida babba a dawa, dan ɗauka rana da hazo, dan masu gari uban masu gari, mai gari alfaran Muhammadu Rasulullahi. Amin malam. Hai, Allah ba wa Rasulullahi. Ku ke gado, ku gaji uba, ku gaji kaka, ku gaji Muhammadu Rasulullahi. Allah wallahi. Hai.
Ya yi Shiri yayi. A gaba.
Allah biya ma buƙata.
Gaskiya ne.
Allah shiga ta malam, da gani yadda ka mika gaisuwan nan ga Ɗan Buram, kaman mun ga akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninka da shi. Wace irin alaƙa ke tsakaninka da mai girma Ɗan Buram na jihar Daura?
A alaƙa ce wanda tun tana ƙasa, tana yarinya ta balaga ta riƙa a cikinta. To kuma wadda a matsayin shi ɗan sarki, ni kuma na kasance ɗan majabaki na garin Katsina baki ɗaya. Kaga ko ai alaƙa ce mai ƙarfi.
Ranka da wannan alaƙa bayan ta balaga ta yi aure ko tana na gwamnati?
A ta balaga tiwo ta wuce aure ai. Kwarai da gaske, amma na ciki da ɗan ba bincike. Tsakanina da shi ba bincike. Eh, ƙwarai da gaske. Sai sa ka ga wannan
Ranka da ka san mata ba su san kishiya, ita wannan alaƙa tana da kishiya ko ita kaɗai take kuma ita kaɗai za ta mutu?
Ba ta da kishiya. Amma ga sarkin fada ne ma ƙarin bayani.
To shikenan, za mu ji daga sarkin fada insha Allah. Ranka daɗe, Fada.
Allah. Allah biya buƙata.
Hasken fada, ga shehu ka zo a wannan farfajiya ta garin Daura inda ake gudanar da wannan hawa saboda Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Kuma mun ga kun tafi gaba ɗaya kai da mai gida kun yi ma kun bubuɗe hannu kun yi addu'a ga wannan mai girma Ɗan Buram. Wace irin alaƙa ke tsakaninku da wannan bawan Allah da kuka je kuka sha gaban shi kuka yi mashi addu'a?
Ai ka san duk abin da aka ce soyayya, to an gama komai. Kuma soyayya ita take sa a yi komai. To tsabar soyayya ita ta kawo alaƙa. Dan sai da so sannan ake samun alaƙa. Idan babu soyayya babu alaƙa. Soyayya da take tsakaninmu da mai girma Ɗan Buram, ba za mu taɓa iya misalta irin ta ba. Kawai da yanda aka ganta sai dai a ganta a hakan a ce gaskiya tsakanin wane da wane akwai shaƙuwa, akwai soyayya.
Yallaɓai ya ce shi tarayyar soyayya ta balaga har ma ta yi aure.
Na'am.
Kai abin yake wurinka, ta balagan ne koko da yanzu budurwa ce?
Ai ban san balaga ma ni har ta balallage. Dan bayan aure har ta yi 'ya'ya, bayan 'ya'ya har ta yi jikoki.
To wani fata gare ka ga mai girma Ɗan Buram?
To ai ba ni da wani fata a tare da duk Ɗan Buram illa face in mai addu'ar Allah Ubangiji ya sa ya sarki. Ai shine cikar ɗan sarki dama.
Gaskiya ne. To shikenan, hasken fada, muna godiya.
Ko ba haka bane ba? Wannan haka yake.
To muna godiya, hasken fada.
Allah ba mu sa'a.
To muna godiya.